Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Katsina ta ce ba ta da shirin yin sulhu da 'yan bindiga a jihar. Yayin da ita ma gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana aniyarta na shirin yin sulhu da 'yan bindiga. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ce zuwan shugaba Bola Tinubu jihar Benue ba zai wadatar ba har sai ya ziyarci jihar Niger. 'Yan bindiga sun hallaka mutane da dama tare da sace su wato shanunsu a wani hari da suka kai a jihar Kebbi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata 21 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Katsina ta musanta raɗe-raɗin cewa tana shirin yin sulhu da 'yan ta'adda da suka addabi jihar. Kwamishinan tsaro na jihar Nasir Mu'azu shi ne ya musanta batun, wato ya musanta batun ta cikin wata sanarwa. Wato kwamishinan harkokin cikin gida na jihar Nasir Mu'azu ne ya musanta batun. Kwamishinan ya bayyana cewa har kawo yanzu gwamnatin jihar bata gajiya ba wajen yaƙar 'yan ta'adda. Kwamishinan ya ƙara da cewa a halin yanzu gwamnatin jihar ta mayar da hankali ne wajen ci gaba da magance matsalolin rashin tsaro da suka addabi jihar. A cewar sa, gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Dikko Radda bata da wani shiri na yin sulhu da 'yan ta'addan. Ana dai yaɗa cewa gwamnatin jihar ta Katsina tana shirin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan ta'addar domin kawo ƙarshen ayyukan su a jihar. A nan kuwa gwamnatin jihar Sokoto ce ta bayyana shirin ta na gudanar da sulhu da 'yan bindiga a jihar domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a dukkan faɗin jihar. Mashawarci na musamman ga gwamnan jihar kan sha'anin tsaro Kanal Ahmad Usman mai ritaya ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa. Kanal Ahmad ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta shirya tsaf domin ganin an gudanar da sulhu da 'yan ta'addan da suka addabi jihar don ganin an samar da dawwammamen zaman lafiya a lungu da saƙo na jihar. Har ila yau ya ce ƙofar gwamnati a buɗe take don bayar da damar yin sulhu da 'yan ta'adda da suka yi tuba na gaskiya. Ya ƙara da cewa kafin yin sulhun ya zama wajibi dukkan 'yan ta'addan su ajiye dukkanin makamansu. Ta kuma tabbatar da cewa za su tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'ummomi a jihar. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa na sauya sheƙa daga jam'iyyarsa. Ana zargin wato Mutfwang na shirin barin wato jam'iyyarsa ta PDP zuwa APC. Yayin da yake ganawa da manema labarai, Mutfwang ya musanta batun ne tare da cewar ba shi da niyyar barin jam'iyyarsa ta PDP. Wannan na zuwa ne bayan gwamnonin jihohin Delta da Akwa Ibom suka sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Ya ce ba zai ruɗu da batun mutane ba don sauya sheƙar. A cewar sa, yin hakan butulci ne ga al'ummarsa. Ganin yadda masu mulki ke sauya sheƙa a Najeriya, ake zargin wato gwamnoni wato gwamna mai ci na shirin mayar da wato gwamnan mai ci na shirin wato gwamnati mai ci na shirin mayar da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya. Batun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya musanta a ranar dimokuraɗiyya a Najeriya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 080 96399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Al'ummar unguwannin Gayawa, Bulbula da Gama sun koka kan yadda gwamnatin jihar Kano ta fara rushe musu gidajensu ba tare da biyan su haƙƙoƙinsu ba. Mazauna unguwannin sun ce kwatsam suka wayi gari aka fara rushe musu gidajensu ba tare da sanarwa ba. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Muna da mu da yara, ga damuna ta zo, kuma yanzu an zo gashi sai rusau ake mana, ba yanda za mu yi.
Sai maƙociyarmu ce ta ban ɗakin kwana, nake kwana a cikin ɗakin.
To haka nan muka eba kayan, yanzu haka ni ina gida, kwana na biyu ma a gidanmu.
2.5 miliyan na siye shi. Abin da aka rubuta cek za a ban 75,000.
Al'ummar unguwannin Bulbula, Gama da Gayawa kenan da ke ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo waɗanda aikin zaizayar ƙasa ya shafa a Kano. Ɗaruruwan mata ne ke cikin mawuyacin hali sakamakon rushe gidajensu da aka yi rana tsaka ba tare da wani bayani ba. Al'ummar da ke cikin gidajen haya a waɗannan unguwanni sun ce suna tsaka cikin gidajensu suka ji mota ta fara rushe musu gidaje. Daga bisani kuma wasu mutane suka farwa kayansu da cin ganima. A cewar su, gwamnati ta ce za ta ba su kuɗaɗe da za su kama wasu wuraren su koma, sai dai ba su yi aune ba, kwatsam suka ji an fara rushe musu gida ba tare da sanin su ba. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya mun kawo muku yadda aka shirya wata makarkashiya tare da yi wa gwamnan Kano rufa-rufa akan aikin sanadin rashin biyan haƙƙoƙin mutanen yankin haƙƙin su na gidaje da filaye. A wannan karan ma mutanen sun sake kokawa tare da aike da ƙorafin su kai tsaye ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya farka domin sanin ukubar da aka saka sa a ciki da sunansa. Mazauna gidajen hayar waɗannan unguwanni sun ce sai makota suka koma suka raɓe, wasu kuwa na kwana a titi saboda raba su da matsugunansu, duk da cewar ga yanayi na damuna, yara ga shekaru.
An ce mana za a ba mu hakkinmu, za su taimaka mana mu je mu samu 'yan gidajen da za mu tsuguna da mu da yara, ga damuna ta zo. Kuma yanzu an zo gashi sai rusau ake mana, ba yanda za mu yi. Mun je gidan hayar ma yanzu mun nema, mun nema, inda muka je sai a ɗura mana uban kuɗi. Ya mai girma gwamna, yanzu ya za mu da ranmu? Ga yara, ga ruwan sama ya sauko, ba mu da yanda za mu yi yanzu. Muna neman taimako gurinka inda kake taimaka musulmi, a taimaka mana, a share mana hawayenmu wannan hali da muka shiga.
Mota ta zo da katafila tana ta bi tana rushe mana kayan mu duk a titi, ana ɗaukowa, a wasu suna ɗauke mana kaya da an sace mana.
Duk dai abin da ya kamata aka ce mu je mu yi, muka buɗe banki, muka yi komai da komai, muka yi hotuna, muka yi cike-cike, muka kai musu. Shine aka ce duk wannan abin da muka yi na baya duk babu shi. Sai suka sake zuwa suka ɗauki sunayenmu, muka ba su lambar waya, muka faɗi komai da komai namu, sai ca suka yi to za su gan mu, kuma har yanzu ba su zo sun gan mu ba.
Dan kuka ma sai da nai, tunda ba mu sani ba, kawai gani muka an zo an fara rushe wancan gidan, tana jan kayanta, mutane suna ja mata, kaga asara ta same ta. To haka nan muka
Sai suka sake zuwa suka ɗauki sunayenmu, suka Muka ba su lambar waya, muka faɗi komai da komai namu, sai ca suka yi to za su gan mu, kuma har yanzu ba su zo sun gan mu ba.
Dan kuka ma sai da nai, tunda ba mu sani kawai gani muka an zo an fara rushe wancan gidan, tana jan kayanta mutane suna ja mata, kaga asara ta same ta. To haka nan muka baka mu yanzu haka ni ina gida.
Muka yi cike-cike muka kai musu, shine aka ce duk wannan abun da muka yi na baya duk babu shi. Sai suka sake zuwa suka ɗauki sunayenmu, muka ba su lambar waya, muka faɗi komai da komai namu, sai ca suka yi to za su gan mu, kuma har yanzu ba su zo sun gan mu ba.
Dan kuka ma sai da nai, tunda ba mu sani kawai gani muka an zo an fara rushe wancan gidan, tana jan kayanta mutane suna ja mata, kaga asara ta same ta. To haka nan muka baka mu yanzu haka ni ina gida, kwana na biyu ma a gidanmu. Mu ba ba mu komai ba wallahi.
Kuma nawa kuke biya kuɗin haya?
160,000.
Suka zo suka ce a tashi nan za su biya mutane hakkin su, kuma ba a biya ba. Aka zo aka ɓaɓɓare mana kwanuka. Yanzu ƙarshe ni ba 'yar gari bace ba, 'yar Gezawa ce, sai maƙociyar mu ce ta ban ɗakin kwana nake kwana a cikin ɗakin.
Sun ce mana yau, sun ce mana gobe za su ba mu kuɗi. Litinin Litinin sun sa mana Litinin ya fi 10 mu tsallaka ramin nan. Mu dai a taimaka mana wallahi, yanzu ma maƙota muka kai kayan mu, ba mu da yanda za mu.
Duk kayanmu mun kai maƙwabta, duk an rushe mana ɗakuna, ba yanda za mu yi.
Gaskiya Rusau aka yi, gidan haya nake, to kuma ina biyan kuɗi ₦80,000. To yanzu an rushe, kuma yanzu bikin ya nake ma yau, sai maƙota na tafi nake bikin.
Ba mu san komai ba, kawai sai gani muka yi ranar Juma'a an zo gabaki ɗaya an sa katafila ta riga gabaki ɗaya ta rushe mana da kaya. ‘Ya'yana kusan guda bakwai, bayan Allah a taimaka mana, kuɗin nan 100,000 muke biya na haya. Don Allah don Annabi, kusan ‘ya'yana bakwai, a mun taimakon musulunci, ba kuɗin nan gwamnati ta biya mu haƙƙinmu.
An rushe mana gida, gashi ba mu da wajen zama kuma.
Aminu Yusuf da ya mallaki wani filota a unguwar Gayawa ya ce a shekaru 4 da suka gabata naira miliyan 2.5 ya siya, amma da aka tashi za a biya shi suka ce za su bashi naira 75,000.
Kuma abin da na siya wannan wurin yanzu shekara 4 kenan, miliyan 2.5 na siye shi. Abin da aka rubuta cek za a ban 75,000, na ce ba zan karɓa ba. Domin ni wannan wurin in yanzu sai da zan yi miliyan 5 ko 6 za a iya saya abin kuɗi. Amma an zo an rubuta min 75,000, me zan yi da su? Alhali an ce za a ba mu abin da za mu mallaki inda ya fi nan, kuma ba haka aka yi mana ba. In ma na yi ƙorafi, na yi ƙorafi har ma ba adadi.
A cewar su sun kokawa hukumar ACReSAL domin duba korafinsu, amma aka yi watsi da su. Dalili kenan da ya sa muka nemi ji daga kwamishinan muhalli na Kano kuma shugaban ACReSAL a Kano, Dr. Dahir Hashim, amma bai ɗaga wayar mu ba. Sannan mun aike masa da sako ta hanyar WhatsApp da SMS, bai ce uffan akai ba. Dama ba wannan ne farau ba, domin ko a baya mun sha neman ji daga gare shi kan batun haƙoƙin al'umma daban-daban, amma ya yi biris ya ƙi sauraron mu. Duk da cewar doka ce ta ba mu damar ji daga gare shi kan zargin zagon ƙasa a kansa, ko da yake shiru ma amsa ce. Sakamakon kyauta zato da suka yi wa gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf suka koka tare da neman ya sa a bincika domin bi musu haƙƙinsu. Tun dai aka fara aikin zaizayar ƙasar da aka warewa maƙudan kuɗaɗe, aikin da Bankin Duniya ke ɗaukar nauyi ta hannun gwamnonin arewacin Najeriya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ce ziyarar da Shugaba Tinubu zai je jihar Benue kaɗai ba za ta wadatar ba har sai ya haɗa da jihar Niger. Obi, wanda tsohon gwamnan jihar Anambra ne, ya ce ya kamata shugaba ya ziyarci jihar Niger don jajantawa akan ibtila'in ambaliyar ruwan sama da aka wato wanda ya hallaka mutane da dama. Shugaba Tinubu ya ayyana zuwa ziyara a jihar Benue bayan kisan aƙalla mutane 200. Ziyarar na zuwa ne bayan shan suka daga 'yan adawar siyasa a Najeriya da suka yi a gare shi da nuna halin ko-in-kula. Tinubu ya maye gurbin ziyarar aiki da zai kai jihar Kaduna zuwa jihar Benue domin jajantawa kan asarar rayuka da aka samu. Sai dai duk da haka Tinubu bai kuɓuta daga sukar 'yan siyasa ba, yayin da Obi a cewarsa ziyarar da zai kai jihar Benue kaɗai ba za ta wadatar ba ya haɗa da jihar Niger. Idan za a iya tunawa, a jihar Niger mutane sama da 200 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwan sama, yayin da wasu dubbai suka rasa muhallansu.
Shuwagabannin Arewa ta Tsakiya a Najeriya sun ce masu kai hare-haren ta'addanci a jihar Benue ba makiyaya ba ne illa 'yan ta'adda. A cewar su, ƙungiyar ta'addanci ta duniya ce ke kai hari a jihohin Benue, Plateau da sauran jihohi. Jagoran harkokin zaman lafiya a shiyar wato Frank Utu ne ya bayyana hakan a Abuja, wanda ya ce 'yan ta'adda na amfani da makamai don wargaza al'umma. Ya ce babu hannun makiyaya da aka sani da hannu a cikin illata wato a cikin kisan da wato a cikin a hannu a kisan da 'yan ta'adda ke yi wanda suke wargaza zaman lafiya. Ya ce masu kai harin ba a jakuna ko dokuna suke kaiwa ba, suna kaiwa ne a kan babura ɗauke da muggan makamai. Idan aka alaƙanta su da makiyaya, za su ci gaba da wargaza zaman lafiya a wato da daidaito a Najeriya. Idan za a iya tunawa, mutane sama da 200 aka hallaka a ranar Juma'a da daddare a garin wato Yelwata da ke cikin ƙaramar hukumar Guma a jihar Yobe, batun da ya ɗauki hankula matuƙa. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kai a garin Tadurga da ke cikin ƙaramar hukumar Zuru ta jihar Kebbi. Maharan sun farwa mazauna garin ne a daren jiya Litinin. Yayin harin, 'yan ta'addan sun kuma yi garkuwa da mutane da dama tare da sace dabbobinsu. Wani mazaunin yankin, Audu Sule, ya bayyana cewa maharan masu tarin yawa da zuwansu suka farwa wato mazauna yankin da harbe-harbe. Sule ya bayyana cewa 'yan bindigan wato bayan 'yan bindigan sun hallaka mutane, sun kuma ɓalle shagunan mutane, inda suka kwashi kayayyaki da shanu tare da tafiya da wasu daga cikin mutane. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Nafi'u Abubakar, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce zai yi ƙarin bayani bayan samun cikakken bayani akan lamarin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin.